Rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin CP Sama'ila Shu'aibu Dikko ta yi nasarar kama wani matashi ɗan kimanin shekara 29 wanda take zargi ya haura gidaje sama da 1,000 domin aikata fashi, ƙwace da dai sauran laifuffuka. Yayin da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ke zantawa da shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. To, wannan gayya da kuke gani ta mutane ba fa taron ɗaurin aure ba ne ko kuma ana wani taro ba. Gaba ɗayan su nan suna hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sun zo ƙorafi akan wani matashi wato da aka kama shi. Daga bayanai da muka samu, ya samu shekaru da dama yana tsallaka musu gidaje, ya nemi su fashi da makami, wanda a labaran da muka samu wasu sun ɗauka ma aljani ne, wai sama yake tashi ba ma zai kamu ba. Bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin duk inda wannan ɓata gari yake a kamo shi. To, Allah ya taimake mu, tare da haɗin kan al'umma na wannan unguwa aka kama shi, shi wato wannan matashi da za ku gan shi yanzu, wanda wannan babur an kama shi ne a ɗaya daga cikin gidajen da ya tsallaka ya sato, wanda gashi nan kuna ganin sa shine wanda ake ta nema, wasu ma sun ɗauka aljani ne, wanda mun kama shi da waɗannan kayayyaki ga su nan. Wannan ƙarfe ne da yake amfani da shi wurin wato karye ɗan mukulli a gidan mutane, ga almakashi nan da yake amfani da shi, ga kuma torchlight nan. To, ga waɗannan mutanen dai ɗaya bayan ɗaya za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. To malam, za ka iya ba mu labarin a wannan unguwa kake?
Kurna Tudun Bojuwa.
To, ga ka ga wannan mai laifin, me yake faruwa?
Shekara ɗaya baya ya shigo mana gida, sun ɗauki babur guda biyu da waya.
To hajiya, ga ke ma a cikin wannan taron, me ya faru?
Wannan shi ne barawon da ya shiga gidana wata 2 da ya wuce. Ya zo ɗaukan babur ɗin yaro na, kuma yarinya ta ta gan shi ta ƙwalla ihu cewa ga barawo ya shigo. Na taso na fito, Allah bai bashi ikon ɗauka ba, amma ya je ya danne yarinya tawa, ya sa mata hannu a makogwaro, ya danne ta da fulo, yana neman ba sani ba kashe ta zai ko kwarafi ɗinta zai, shi za a tambaya. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a a kan shi, kuma ya samu ya gudu bai ɗauki babur ba. Amma jiya, shekaran jiya, ya kuma shigowa still, ya hauro gidana, ya ibi guda uku da kuɗi akan net 10,000.
To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani masu korafin dai a taƙaice mun samu labari ma wai sun fi mutum 150, amma dai an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi nan za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Sani Usman.
Da ƙarfi.
Sunana Sani Usman Nanuwa.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Nanuwa.
A wanne unguwa kake da zama?
Kurna.
Shekarunka nawa?
29.
To, ga ka an kawo ka ofis ɗin 'yan sanda, laifin me ka yi?
Laifin sata ne.
Sata ka yi?
Eh.
To, a taƙaice ka ji dai duk waɗannan mutane da suke zargin ka da ka tsallaka musu gida.
Eh, na ji kowanne.
Ka kai shekaru nawa kana tsallakawa?
Na kai shekara 6.
Na?
Shekara 6.
Shekara 6.
Eh.
A taƙaice ka tsallaka gidaje sun kai guda nawa?
Gaskiya na tsallaka gidaje da yawa.
Na?
Na tsallaka gidaje da yawa don
Eh, a taƙaice sun kai nawa?
1,000.
1,000.
Eh.
To, irin wayoyi da ka kwata a wannan gidaje, wayoyi za su kai guda nawa?
Eh, to gaskiya na ebi wayoyi da yawa sosai don ban san adadin su ba.
Ba na adadi?
Eh, ban san adadin su ba.
To, kai yanzu ya kake ji da aka kama ka?
Gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau.
To, kana shaye-shaye ne ga alamun bakinka?
Eh, gaskiya ba na shaye-shaye. Ina shan sigari kawai, ita kaɗai ce abin da ta zama min jiki a rayuwata.
To, yanzu dai ka a hannun hukuma.
Eh.
Wannan abin da nake gani, wannan hulunan, ya kake da su?
Su ne wanda nake sawa a kaina.
To, ya kake yi?
Kamar haka, wannan na sa ta ina yin ta ne kamar ina da gashi. Wannan kuma in na sa ta saboda wani lokacin da sanyi sanyi ana ɗan yasa, in na sa ta ita take ɗan rufe min kunnuwa haka, sai in ɗan jata haka tana ɗan rufe min kunnuwa na.
To, yanzu dai an ce wai ma kana tashi sama kamar aljani, me labarin cewa da aka kana bi ta sama? Wani irin tsalle kake, ya kake yi?
Gaskiya to mutane ne suka yi wata wannan, amma ni magana ta gaskiya ni bana bin malami kuma bana boka, amma magana bal, ina yin bal, shi yasa Allah yake ban damar yin gudu, ina da gudu, magana ta gaskiya.
Wannan matashi da ya rikide zuwa aljani an kama shi ne sakamakon korafe-korafen da al'umma ta kawo hukumar 'yan sandan jihar Kano. Daga ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ba wannan hukuma ta su haɗin kai domin zaƙulo ɓata gari da ke ciki da ma wajen jihar. Ismail M. Sa'id, WTV daga Kano.